أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na tunawa da wato juyayi ko kuma musibu da suka faru da Ahlul Bait alaihimussalam a cikin irin waɗannan ranaku na Ashura. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu a cikin wannan zaure, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal Ibrahim. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci baki ɗaya.
Ya juyayi kuma, akarmakumullah?
To Allah ya girmama ladanmu baki ɗaya.
To amin ya rabbi, akarmakumullah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma a cikin abin da malam suka yi mana bayani a jiya kenan, da abin da kuma za mu tashi a kai shine magana akan wato shubuha da wasu al'ummi suke kawowa, suke jinginawa ga Al'imam Hussein alaihi salam da kuma Al'imam Hassan alaihi salam, a inda malam ya mana bayanai akan cewa akwai wanda suke ganin cewa Al'imam Hassan alaihi salam kamar wato wani mutum ne wanda yake da'iman yana maili a wajen ɓangaren abin da ya danganci wato yin sulhu, ba shi da wani ɓangare wanda yake ma'ana na ganin cewa a tsaya a yi jihadi. Kamar yadda kuma ɓangare ɗaya malam ya mana bayani akan cewa shi ma Imam Hussein alaihi salam wato wani mutum ne wanda yake shi kuma ya fi son a tsaya a yi jihadi, a tunkari azzalumai. To wannan shubuha ce wanda malam ya yi mana bayanai mabambanta akan wannan, kuma a cikin abin da ya gabata jiya malam ya warware mana waɗannan shubuhohin. To insha Allahu ta'ala kusan dai ba mu fita ba daga cikin wannan maudu'i ɗin, a ciki ne za mu ƙara nema ga su malam domin ya zama mun ƙara jin bayanai a cikin wato hakikanin su waɗannan imamai namu, menene mawkifinsu na hakika. Akarmakumullah, mun sake waiwaiwa da zuwa gare ku insha Allah.
Insha Allah. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akarmakumullah.
Kamar kullum muna fara gabatar da ta'aziyyar mu zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Ahlul Bait alaihi wasalam, ga ɗaukanan musulmi, ga duniya ma baki ɗaya. Muna taya juna ta'aziyya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu da irin wannan musiba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman kasancewa akan tafarkin Ahlul Bait alaihi wasalam har ƙarshen rayuwar insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilahi ya rab. Ilahi ya rab, akarmakumullah.
Kamar yadda kuka yi ishara haka ne, jiya mun tattauna game da abin da ya shafi shubuhohi guda biyu za mu cewa manya-manya. Wasu na danganta ma Imam Hassan alaihi salam, wato ɗan Imamu Ali da Sayyida Zahra.
Alayhi salam. Salamullahi.
Da muna magana kansu ne guda biyun nan, Hassan da Hussein. Za ga mutane sun fi sanin su Hassan da Hussein kamar 'ya'yan biyu, 'ya'ya biyu aka san su.
Gaskiya.
To waɗannan manya-manyan mutane lokacin jagorancinsu, ko mu ce lokacin jagorancin Imam Hassan, ga yadda ya aiwatar zuwa ƙarshen rayuwar shi. To lil asaf sai mutane su kalli abin da ya faru ƙarshen rayuwar shi kamar shi ne halin shi kawai, babu abin da ya yi in ban da wannan.
Sai ya zama kamar shine siffar shi da ake kallon
Siffar shi wadda ake kallo, shi mutum ne mai son a yi sulhu, bai son a yi wani tada hankali, a tada tarzoma. Ko duk da muna son mutane su fahimci cewa tada tarzomar da ake ko kuma jihadi da ake magana, su bambanta. Akwai bambanci tsakanin a ce mutum mai son tashin hankali ne, akwai bambanci a ce mutum mai son jihadi ne. Kaga wasu na ganin kamar shi mutum ne mai son daman a zauna lafiya, ba ya son a tada hankali. Wasu suna da wannan tunanin, wasu suna tunanin a'a, mutum ne ba mai son jihadi ba, mutum ne wanda yake son shi ma a zauna lafiya, kar a zub da jini.
A zauna lafiya, Na'am.
To me yasa muka ce bambanci guda biyu? Saboda in mutum ya ce mutum ne wanda ba mai son tashin hankali ba, kenan an ce tashin hankali abu ne wanda mara kyau.
Abu ne mara kyau, na'am.
Mara kyau, tada hankali, kuma mutumin da aka san shi mai tada hankalin mutane, kaga ba abu ne mai kyau ba. Kullum yana son ya jawo mutane musiba, wata fitina.
Abu ne mara Gaskiya ne.
To kaga wannan shi daman ba'idi ne kullal bu'd daga zuwa Imam. A ce mutum ne mai son tada hankali ko da sauransu. Kamar da Imam Hussein da suke son su ce kamar mai son jihadi ne, sai dai a ce mai son jihadi ne, amma ba a ce mai son tada hankali ba ne, mai son kawo fitina ne, ko mai son daman a tada zaune tsaye, a'a. To kenan ya kamata mu bambance daman cewa Imam Hassan, ko da suna raba mishi ne akan cewa shi mai son jihadi ba mai son jihadi ba ne, afwan, ba mai son jihadi ba ne. To shi kuma dan uwan shi mai son jihadi To sai mutane su ɗauki tun da ƙarshen rayuwar Imam Hassan sulhu yayi da shi da Muawiya, saboda haka kenan shi mai son a zauna lafiya ne, bai son a yi jihadi.
Mai son jihadi ne, na'am.
Shi kuma Imam Hussein, saboda ƙarshen rayuwar shi shahada yayi, jihadi yayi, saboda haka shi mutum ne daman tun can asali mai son a yi jihadi ne.
Jihadi, na'am.
To sai su ɗauki rayuwar waɗannan manya-manyan magabatan, su ɗauke ta da waga fahimta, musamman irin riwayoyi wanda muka fara ba da misalin su, wanda suke nuna mutane waɗannan mutanen kamar ma mutane ne kamar kowa.
ba da misalin su jiya,
Shi su kasance rayuwarsu ga yadda suka yi ta cikin wani irin wani yanayi, wani yanayi ne gashi nan.
Kamar wannan yana kan wannan ra'ayin, shi ma wannan yana kan wannan ra'ayin.
Wannan yana saba ma wanga wajen ra'ayi, tunanin shi da nazarin shi. Wannan kuma lokacin shi, shi ma ga irin nazarin shi da ya samu dama, ga irin yadda ya aiwatar. To kaga sai suka mai da mutanen kamar wasu mutane wanda ire-iren mu za mu cewa mutane adi, wanda tabi'i, wanda ba wai ma'asumai ba ne, ba wai suna da wata falala ba ne a wurin Allah subhanahu wataala, ta yadda Allah yana ba su taimakon shi a lokacin da ya ga cewa jagorancin al'umma yana ƙarƙashin hannunsu, ba ya kawo masa wani taimako. Suna ɗaukar su kawo mutane ne kamar kowa.
Gama garin mutane.
Kamar kowa. Alhali waɗannan mutanen sun bambanta da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha nuna mu cewa su wane ne waɗannan mutanen. Akwai riwayoyi na fadila da matsayi nasu wanda zaka san cewa lalle Imam Hassan da Imam Hussein ba kamar mu suke ba. Mutane ne mabambanta, daban suke. Kamar yadda muka san ma'aiki daban yake daga cikin halittu, ya fi kowa, shugaban halitta ne. To haka nan jagororin da Allah subhanahu wataala ya yarda su zama jagorori, ya zaɓe su, sun bambanta akan kowa. To wannan shubhohi kun ga yana da kyau a ce mutane, musamman waɗanda suka shigo mazhaba ta Ahlul Bait, suka fara fahimtar wani irin matsayi ke gare su. Kaga ya kamata su bambance. Bai kamata ba ka samu daga cikin Shi'a na Ahlul Bait alaihi salam mutane suka kasu, wasu sun fi son irin ra'ayin Imam Hassan, tunda sun riga sun ɗauke shi, shi mutum ne wanda ba mai son a yi jihadi ba, sulhu yake so. Kaga wannan fahimta.
Tunda dama abun koyi ne shi.
Yawwa, tunda abun koyi ne, to bari su ce mu
su koyi da shi ta siffar da ya Na'am.
aka san shi da ita. Kamar mutane suke neman su bar shi, ita ce siffar shi kawai. Wasu kuma sai suke zaɓen irin siffa ta Imam Hussein ta ƙarshe, wadda shi mai son a yi jihadi ne.
Al-Hussein
To har ma ka zanki samu ana samun saɓani tsakanin mabiya na Ahlul Bait alaihi salam a cikin wannan. Wani so yake a zauna lafiya, kar a yi a zankin sulhu, wani kuma so yake a zankin jihadi. In ma ba jihadin aka yi ba, to ba ma addini aka yi ba, kuma ba ma shi an ci ake ba. To kaga wannan ɓangaren kenan. To su ma ɓangaren sunna dama su sun riga sun nuna wa mutane cikin riwayoyi waɗannan mutane kamar kowa suke. Su sun riga sun raba kansu. Tunda sun maida su kamar kowa, ta yiwu ma akwai hatta akwai waɗanda sahabban da sun mafi su A wurinsu haka nan ne.
Eh,
Akwai sahabban da sun fi Imam Hassan da Imam Hussein.
Sun fi su falala a A wurinsu, na'am.
Sun fi su falala a wurinsu. Kaga kenan su shi yasa ma riwayoyin nan su a wurinsu riwaya ce wadda ba wanta da hankali gare ta ba. Daidai ma take daman da tunaninsu da tsarinsu. Su sun saba ma ji.
Abu ne kawai wanda a wurinsu ya tabbata ga yadda suke, ga hakikaninsu shikenan.
Yawwa, su daman sun ɗauki rayuwa kamar ta addini ya kamata a ɗauke ta kamar cikin sauƙi sosai. Ta yadda ba a bambancewa tsakanin nagari da na banza, kawai ba wani fifiko, kawai duka sahabbai sahabbai ne, ba dai sun yi zamani.
Babu wani fifiko a Sahabbai sahabbai ne, na'am.
Na'am, suna da falala ta sahabbanci da suke da ita, amma dukansu ɗaya ne. Na'am, akwai waɗanda sun fi su wanda suke ce mun bashiri na bil janna, wanda su daban suke, wanda su har an ma musu bishara da aljanna. To amma dai sauran sahabbai su duka daidai suke. Amma ba wai ba su ɗauka su ba 'yan aljanna ba ne dukansu, shi yasa ma ba sun a ce wane
'Yan aljanna ne, amma da wannan su aka yi ta'ayidin tun a duniya su ne 'yan aljanna.
To ba san a ce wane ya musguna ma wane, a zanki faɗin musgunawa da wannan ya yi ko kuma zaluncin da ya yi. Su a wurinsu babu zalunci, babu abin ga.
Ko aikin da aikata.
Babu adalci, babu zalunci a ce guda biyu hakan ga, sai dai fakat adalci. Dukkan su adalai ne.
Kaga
Ashabi kulluhum udul, kamar yadda suke ruwaitowa, suke nakaltowa, dukkan su adalai ne, mutanen ƙwarai ne. Haka suke cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. A mahallin shi malamai sun yi ta niƙashi, sun ba da amsa akan wannan.
Na'am, Akramakumullah.
Mu abin da muke son yanzu misali mutane su fahimta, su ga irin riwayoyin da ake jihowa cikin littattafai na musulunci, ba don komai ba, don saboda a Eh, akwai wata maslaha.
Wata maslaha.
Su waɗanda suka yi wannan abin za ka fahimci cewa sun yi shi ne da gangan, da gangan suka yi don su nuna cewa Ahlul Bait alaihi salam ba wani fifiko ne gare su ba Eh, akan sauran mutane wanda su mazhaba ta Ahlul Bait suke ɗauka cewa suna da wannan fifiko.
akan sauran mutane.
Na'am, a matsayin sahabbai kamar da muka ishara suna da wannan fifiko, amma a ɗauke su a imma ne, ballantana ma a kai ga wani bahasi na cewa ma'asumai ne.
Ma'asumai ne, na'am.
Ma'ana ma'asumi wanda bai saba ma Allah, Kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Bai saɓa ma Allah. Akai kuma ga cewa suna da haƙƙin shugabanci na al'umman musulmi, to anan ake yin ta, zai zama ba a sallama wa wannan al'amarin ba.
Yawwa, to kun ga kenan kamar yadda muka yi ishara jiya, wannan hadisi wanda ya gabata a cikin Ansabul Ashraf,
Na'am, Na'am, akramakumullah.
Yau ma abinda za mu da kammalewa daga cikin wannan bahasin.
Kusan dama jiya ya zama kamar lokaci ya yi halinsa ne, ba a gama magana akai ba.
Yawwa, Yawwa, to za mu sake wata ishara, ko mu ce ishara wadda take yayi ta ne daga cikin hadisin. Muna san shi Albaladari din, isharar da ya yi a cikin wannan hadisin, mu koma baya cikin littafin da ya nashi kuma wannan juz'i na ukun, maga shi da kanshi ya faɗi wasu maganganu, ya nakalto wasu maganganu wanda sun saba ma wangar riwaya. Sun saba ma wannan riwaya. Kamar misali, a kalli wannan riwaya ai ga abin da muka karanta a jiya, yana cewa lamma baya ahlul Kufa Alhassan ata'uhu wa ahabbuhu ashadda min hubbihim li abihi.
Na'am, akramakumullah.
Ya ishara akan wannan ai. Sannan yake cewa wajtama'a lahu 50,000 fa kharaja bihim hatta ata al-mada'in wa sarraha bayna yadayhi Qais bin Sa'ad bin Ubada al-Ansari fi 20,000. Wannan babbar isharar da yi za mu fara da ita ne akan mu ji ya faɗi wata magana wadda ta warware wannan magana ko bai faɗa ba.
Na'am, a cikin a cikin kalamansa kenan.
Shi da kanshi, kar mu tai wani littafi daban, mu tsaya a cikin shi wannan littafin da kanshi ya nakalto shi yasa zaka samu abubuwa suna bugun juna a cikin littafi ɗaya. Ya kamata littafi
Wanda yake nuni da akwai alamun rashin wato gaskiya a cikin al'amuran.
Eh mana. Sai ka dole ka zaɓi ɗaya wanda ke gaskiya. Ba yiwuwa ka ɗauki wannan da fari da baƙi ka zo ka ce dukkansu abu guda ne.
Gaskiya ne. Da baƙi, na'am. Gaskiya ne.
Dole ka yarda cewa fari fari ne, baƙi baƙi ne.
Gaskiya ne.
In na zaɓi zaka, dole ka zaɓi ɗaya.
Dole ne, gaskiya ne malam.
Kaga kenan yanzu idan aka ce wannan salihi ne, wannan fasiki ne, wa iyadu billah, dole mutum a nan wazifa shi mi ya zaɓi salihin mutum, ya bi shi, ya so shi, ya rayu irin rayuwa irin tashi ko?
Na'am, akramukum. Kwarai kuwa.
Amma wanda aka ce gashi ya saba ma Allah, fasiki ne, Kaga bai kamata a ce mutum ya bi shi ba. Ya kamata kenan
Kaga wajibi ne mutum ya nisanci wannan.
Wajibi ne ya nisance shi, kar ya saki, ba ma shi ba, hatta waɗanda suke suna da haƙi a kan shi bai yarda su yi koyi da irin shi wannan fasiki.
Bai yarda, na'am. Na'am. Ya waje bai iya yin sa domin ya ga bai bari sun yi mu'amala Gaskiya ne.
Har ma ya yi amr bil ma'ruf da nahyi anil munkar, dan dai a guji wannan da irin sifofin shi da irin rayuwar da yi.
A guji
A zo a bi irin wanda yake salihi ne, mutumin ƙwarai ne, shi ya kamata a bi, da irin ɗabi'un shi masu kyau shi ya kamata a bi. Kaga dole a bambance wannan. Da in mutum ya ce a'a, rayuwar kai so kake ka yi ta kawai duk da ka samu wannan, tunda an ce dai sahabi ne, dukkan su abun koyi ne. Ka ji fa, wai dukkan su abin koyi ne, da na ƙwarai da na banza. Duk da cewa su ba su yarda cewa akwai na banza ba, amma rayuwa ta nuna haka nan ne.
Na'am, waƙi ya nuna haka.
Waƙi ya nuna haka nan. Wanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam, yanzu kai ka yarda ka ce wannan mutanen salihai ne, mutanen ƙwarai ne, masu kusanci ne ga Allah subhanahu wataala?
Mutanen ƙwarai ne.
In ka Ka yarda, to a lokaci ɗaya kenan ka ce Imam Hussein shi ba yarda dai ba ne a wurin Allah.
Allah.
In dai haka yarda, tunda waɗannan ba su zauna lafiya ba, yaƙi suka yi, suka hana zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zama shakat, suka takura mata, suka musguna mata. Kuma kai zaka cewa waɗannan dukansu mutanen ƙwarai ne?
Mutanen ƙwarai ne.
Ina hankalin mutum yake ka ce dukansu bin su za kai, dukansu abin koyi ne?
Duka abin koyi ne.
Yanzu Yazid da irin ɗabi'un shi.
Na'am. Ko kuma malam, cikin sabon wanda za a ga gashi nan ya tabbata a tarihi da ruwayoyi, misali akwai zargi a kansu da wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau a kansu, wanda gashi ya tabbata ƙarara. Kaga irin wannan ba za ka ce duk ɗaya suke ba misali, dole ka fitar da su.
Dole ka da na ƙwarai.
Misali.
Yanzu kaga in ba ma da rashin insafi na mutane ba, saboda abin da ya wuce ana son a yi mishi haka na amai irin wannan hukunci.
Na'am, akramakumullah. A mai kwaskwarima.
A mai wannan kuskure. Amma mu a yanzu na tabbata mutum yana rayuwa da mutane waɗanda suke na ƙwarai, kuma hakan yana haka ne, tunda duk inda mutum ke sai ya samu akwai mutanen ƙwarai, akwai mutanen banza.
Gaskiya ne.
Yanzu shin idan aka ce mashi ka gangama su duka su zama duk abokananka, abokanan rayuwarka ne, da su za ka yi mu'amala.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Haɗin ba zai yiwu ba.
Yanzu idan mutum, mu ba da misali, kullum muna ba da misali, musamman mafi yawan mutane 'yan kasuwa ne.
Na'am, akramakumullah.
Yanzu idan mutum ya samu cewa ga mutanen ƙwarai wanda idan ya yi mu'amala da su kasuwancin shi zai tafi da kyau, yana suna daɗin mu'amala, ba shi da matsala da komai, Bai da fargaba, kaga zai ji daɗi, zai fi son yi mu'amala da su akan idan ya jaraba wani ya ga cewa azzalumi ne, yana neman Ha'ini ne, yana neman ya ha'inci shi a cikin dukiyar shi, zai ci gaba da mu'amala da shi?
Ba shi da matsala, ba shi da wani ciwon kai, ba shi da wata fargaba. Maha'inci ne. La.
Zai guje shi.
Ba zai raɓe shi ba.
Tabbas zai guje shi ko?
Ƙwarai kuwa.
To don mi mu muke haɗa duka mutane gaba ɗaya mu ce abokanan mu'amala ne, ko mu ce dukkaninsu na ƙwarai ne, abin koyi da su ne, alhali kai yanzu a cikin rayuwarka in an ce maka yi mu'amala da wanda ke ha'ini, wanda zai ha'ince ka a cikin dukiyarka, a cikin al'amuranka, a cikin rayuwarka, za ka guje shi. Amma kai ka yarda ka ce wai mutumin duk wanda suka ha'inci addinin Allah subhanahu wataala abokanan zama ne, abokanan mu'amala ne, a yarda da su dukkansu, radiyallahu anhum wa radu an, kamar da suke cewa.
Radiyallahu anhu.
Da an ce sahabi kawai, ko ma me yayi, radiyallahu anhu.
Na'am, ba bincike a kansa.
Ba bincike a kansa, ko da ya ha'inci, ko da ya cuci addini, ko da ya cuci gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kawai a yarda da shi, radiyallahu anhu. To kaga kenan ya kamata mutane su zama masu hankali, su bambance tsakanin waɗanda aka nuna musu gashi irin halayen da suka yi, irin rayuwar da suka yi, don kar mutum ya zo ya yi nadama a rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka san idan ka yi mu'amala da wanda zai ha'ince ka a cikin dukiyarka, za ka yi nadama a cikin rayuwarka, ko ba za ka yi ba?
Gaskiya ne, haka ne malam.
Tabbas.
Haka ne.
To haka nan a cikin addini ma, in ka yi mu'amala, duk da kana ganin ba raye suke ba, amma koyi da za ka yi ko kuma yaban su za ka yi.
Bin manhajinsu. Misali lokacin da kake yabansu, misali kake yabansu, kake ganin ba wani abu suka yi ba, to kana tare da su ne.
Bin manhajinsu da hataɗinsu. Kana tare da su kenan.
Ka bi manhajinsu kenan.
Ka yi musharaka ma a cikin ayyukansu da kuma tunanin.
Wataƙila ya iya yiwuwa ya yi mutum ya sani ko bai sani ba.
Kwarai, tabbas wannan haka ne. Wannan mun sha ma bayani a cikin wasu buhuth.
Na'am,
Kuma malamai na jin ma tabbas sun yi wannan isharorin.
Na'am. Kuma malam, masu kallo la'alla za su ga cewa ana ta magana akan sahabbai sahabbai. Kawai dai kamar yadda kuka ishara dama, dan dai mutum ya samu ya mayyaze ne. Ya gane tafarki ne na shari'a, ya samu ya bi, ya gane cewa ba fa wai lallai sahabi, in an ce sahabi to yana nufin cewa yanzu wato Mutlak kawai in ya bi shi ya shirya ba ne ba. A sahabban akwai wanda suke nagari, wanda akwai shaida mai kyau a kansu daga wajen Annabi da Ahlul Bait, tarihi ya tabbatar. Akwai wanda kuma akasin haka ne. Yanzu misali kamar irin su Muawiya din da muke magana akai da su Yazidu wanda suka kashe Ahlul Bait alaihi salam. Kaga su waɗannan musallam ne cewa ba mutane ba ne wanda za a yi koyi da su kuma wanda ya kamata a bi wato manhajinsu.
Ahsantum. Wannan magana da kai musamman ta ƙarshe akan a yi koyi da su. Tunda ai abin da ya sa dama ake son a san wannan nagari ne wanda ya bi Allah subhanahu wata'ala ne kyakkyawar biyayya.
Na'am akramakumullah.
Da kuma wannan shi kuma wanda bai bi ma'aiki ba ne, bai bi Allah subhanahu wata'ala ba ne kyakkyawar biyayya. Ai saboda ka yi koyi da irin koyarwar da ya yi, ka yi irin ɗabi'a irin wadda ya yi.
Dan ka shirya.
Don ka shirya kenan, ka zaɓi na ƙwaran ka yi koyi da shi don ka samu shirya. Ka nisanci wancan wanda shi kuma bai yi koyi da Allah subhanahu wataala, bai yi koyi da ma'aiki ba sallallahu alaihi wa sallam. Don saboda idan baka nisance shi ba, kai ma za ka halaka kamar yadda ya halaka.
Waliyazu billah.
Saboda wannan ne dama ake son a sani. Saboda mi wani lokacin kake gani hatta ai mu yanzu rayuwar mu ta yau za gani ana kawo misali mutane wanda an san sun samu ci gaba a cikin rayuwarsu, sai gani mutane suna son su ji yaya wani irin fafatawa suka yi na rayuwa, wani irin gwagwarmaya suka yi, menene ya kai su ga irin wannan matsayi da suke a kan shi, Nasarar da suka samu.
Wannan nasarar da suka samu.
Saboda mutane suke son su ji?
Ƙwarai.
Saboda suna son su yi koyi. Sai ka ji Waɗanda suke son su za su ji yadda suka yi fafata da rayuwa, da suka yi gwagwarmaya, za su yi koyi da su.
A yi koyi da su.
Abin da ya ba su wahala ko ya ba su ya razana su ko ya zama ƙalubale gare su, za ka mutane suna ƙoƙarin su kiyaye wannan ƙalubalen da suka ji.
Su guje wa wannan
To kaga kenan rayuwa da mu haka ta gino, haka ake son ta. Shine kana nuna kenan kai rayuwa kana son ka samu ci gaba. Amma wanda bai son ya samu ci gaba, ba ruwan shi, zai iya haɗawa da na ƙwarai da na banza.
Da na ƙwarai, na'am.
Ya ta tafiya ta mu, shi bai damu shi ya ci gaba ba, shi yasa zai haɗa na wannan ya ta tafiya cikin rayuwar shi. Ala ayyi hal, A cikin wannan riwaya kamar da muka yi ishara, yana cewa mutanen Kufa sun yi mubaya'a ga Imam Hassan.
Na'am akramakum. Na'am akramakum.
Haka ya faɗa. Sannan sun so shi, sun bi shi sanda ma ba su ma mahaifinsa ba.
Ba su yi wa Na'am, lallai.
Sannan yake cewa runduna kamar 50,000 sun haɗu, amma yake cewa akwai shi kan shi Qais bin Sa'ad ya zo mushi da runduna wajen 20,000.
Wajen 20,000, na'am.
To wannan maganar da ya yi wadda tana nuna cewa an so Imam Hassan, ka duba gani kamar kai ka ce babu wata matsala.
Eh, sosai.
Yana da isassan runduna, komai yana tafiya da kyau. To amma dan me zai ƙi ya yaƙi wancan fasikin mutumin, wancan la'anannen mutumin, shine Muawiya, wanda Imamu Ali alaihi salam ma ya yaƙe shi? Dan me shi yana da wannan shirin, yana da isasshen Yana da isasshen runduna da wannan ƙarfin, amma bai yaƙe su ba, amma bai yaƙe shi ba.
Yana da wannan ƙarfin. Za a iya cewa, sosai. Akwai ayat tambaya a nan.
Akwai aya tambaya. Wannan magana dai in dai ta tabbata haka nan ne, ya kamata a ce yaƙin Mu'awiya yayi.
Gaskiya ne akramakumullah.
Saboda Mu'awiya ba akan daidai yake ba, wannan tabbas kowa ya sani. To da me bai yaƙe shi ba? To tambaya a nan.
Na'am akramakumullah.
Mu zo cikin littafin da wannan da muke ciki, mu ƙara jin Ƙaisu ɗin nan da ya zo da runduna 20,000. Daman tuntun ya yi ma Imam Hassan bai'a, shine farkon ma wanda ya ma Imam Hassan bai'a. Kuma ya zo mashi da wannan rundunar. Tabbas haka nan ne. Muna tare da wannan malamin abin da ya faɗa gashi, musamman mu karanta a nan wurin, yana cewa cikin shafi na 278 yana cewa: lamma qutila Ali bin Abi Talib bil Kufa, qama Qais bin Sa'ad bin Ubadatul Ansari fa khataba wa hamida Allah wa athna alayhi, ثم وصف فضل علي وسابقته وقرابته والذي كان عليه في هديه وعدله وزهده، وقرض الحسن ووصف حاله ومكانه من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والذي هو أهله في هديه وحلمه واستحقاقه الأمر بعد أبيه، ورغبهم في بيعته ودعاهم إلى طاعته. وكان قيس أول من بايعه، ثم ابتدر الناس بيعته.
A cikin wannan magana abin da yake cewa lokacin da aka kashe Imam Ali alaihi salam a cikin Kufa, Qais ya tashi ya yabi, ya yi huɗuba, ya yabi Imam Ali, ya gai fadalar shi da abin da ya gabace shi na matsayi da irin kuma jarumtar shi da kusancin shi zuwa ga Allah, ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, duka ya faɗa.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akram.
Ya ce sannan sai ya ishara akan wane ne ya fi dacewa da wannan matsayin baya ga Imam Ali, inda ya nuna ya yabi Imam Hassan, ya ce shi kamata ya zauna a mazaunin ma'aiki kamar yadda Imam Ali ya zauna a mazaunin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, shine khalifa bayan ma'aiki. To wannan shine khalifa shi ma bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko mu ce bayan Imam Ali alaihi salam. Sannan yake cewa shi ya dace, ya cancanci wannan, ya yabe shi a cikin huɗubar da yake shi Qais. Sannan ya nuna ma al'umma lalle ba wanda ya dace su bi Kamar Imam Hassan.
Kamar Imam Hassan.
Sai ya zama shine farkon wanda ya yi hakan. To kuma mun ji can wurin ya zama shi da runduna 20,000.
Ya zo da runduna.
To amma ga abin da aka ci, yadda riwaya kuma yadda ya saba kawo irin riwaya, kamar yana kawo tatsuniya wani lokaci shi wannan mai littafin. Ka ji fami ya ce a cikin wannan shafi na 280, ya ce qalu, sun ce.
Na'am.
Suwa suka ce?
Wato suwa kenan mana?
To ba mu sani ba. Wa ata ahlu shami, wa ata ahla shami qatlu aliyin. فقام معاوية خطيبا فذكر عليا وقال إن الله أتاح له من قتله بقطيعته وظلمه. كجدك صفنتا إمام علي معاوية. زامو فسر وقد ولى الكوفة بعده ابنه وهو حدث غير لا علم له بالحرب، وقد كتب إلي وجوه من قبله يلتمسون الأمان، فانتدب معه أهل الأجناد، فأقبل عمرو بن العاص في أهل فلسطين، وعبد الرحمن بن خالد بن الوليد في أهل الأردن.
Na'am, akramakumullah.
فكتب الحسن إلى معاوية يعلمه أن الناس قد بايعوه بعد أبيه ويدعوه إلى طاعته، فكتب إليه في جواب ذلك يعلمه أنه لو كان يعلم أنه أقوم بالأمر وأضبط للناس وأكيد للعدو وأحوط على المسلمين وأعلم بالسياسة وأقوى على جمع المال منه لأجابه إلى ما سأل، لأنه يراه لكل خير أهلا. وقال له في كتابه: إن أمري وأمرك شبيه بأمر أبي بكر وأمركم بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ووعده أن يسوغه ما في بيت مال العراق وخراج أي الكور شاء يستعين به على مؤنه ونفقاته.
Na'am.
Abin da yake faɗa cikin wannan
To, wataƙila ko za a yi mana afuwa mu je mu dawo sai ya zama an fassara mana, tunda na ga lokaci ya abin nan.
To, ba laifi. Allah ya mai da mu lafiya.
Akramakumullah. Kai mu ya zama mun shiga kuma sai ya zama lokacin bai bada daɗi ba.
Haka ne sosai, hakan ya fi.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, wannan shiri yana zuwan muku na Hasken Shiriya daga nan tashar Alwilaya TV Hausa, a inda muke tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal Ibrahim. Wannan shiri ne da muke yin shi domin juyayi da tunawa da musibu da suka faru ga Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin irin waɗannan ranaku na Al-Muharram. Za mu je hutun lokaci na ƙanƙanin lokaci, in mun dawo insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya, a inda muke yin sa domin tunawa ga musibu da suka faru ga Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin irin waɗannan ranaku na Al-Muharram. Da fatan za ku kasance tare da mu. To akramakumullah, afwan, mun sake dawowa da kun karanto mana matani, to kuma ban ba ku dama dai kun fara shiga cikin bayani ba. Muka ce to in an dawo dai zai zama an shiga ciki insha Allah.
Yauwa. Abinda da mun Muka tsaya akan shi shine wannan riwaya din ko kuma wannan zance ɗin wanda ya nakalto yake cewa, shi mai littafi yake cewa qalu, sun ce.
Na'am, akramakumullah.
To sai ke faɗa mu a cikin wannan matani.
Wato malam, kaga wannan ruwayan ita ma ta yi kama da wadda kuka karanta mana jiya.
Na'am.
Ta fuskacin misali ya bai jingina ta zuwa ga kowa ba kawai.
Zuwa ga kowa. Ka gani sai ya kawo ta akan cewa Wahab ya zo da ita.
An kawo ta ne irin
Sannan Wahabin shi ma daga baban shi.
Daga babansa.
Amma baban nashi shi kanka shi yana taraddudi akan shi, shin Hassan al-Basri ne ya sanar da shi, ya sanar da baban nashi, ko kuma wani ne can daban?
Na'am, na'am. Wani ne, na'am, eh.
To nan gaba ɗaya ma ya ce qalu, sun ce.
Sosai. Qalu, sun ce, eh.
To nan zaka fahimtar abin kenan, wacce riwayar da bai kamata ta zama ita ce dalili ba. Wadda makaranta ɗin nan da asalinta muke akan shi, bai kamata ta zama dalili. Abinda muka ji saɓanin da ake cewa Imam Hussein ya samu da shi da Imam Hassan, mu gaskata haka ba. Ya kamata mu zama masu hankali. Ya kamata mu ɗauki abinda mu makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasalam a karantar da mu, waɗannan mutanen yadda suke da matsayi a wurin Allah, jagorori ne wanda sun san abin da ke daidai. Allah ya sanar da su, sun koya ne, sun sha daga gidan annabta.
Da tarbiyya.
Da tarbiyya sosai irin To ba a magana dama, kuma sun san suna da basira ta irin ta jagorantar da al'umma ba tare da matsala ba.
Ƙarshen tarbiyya ma ba a magana.
Sun san wani lokaci ne kamata a yi kaza, sun san wani lokaci ne bai kamata ba.
Bai kamata a yi kaza ba. Na'am.
Kamar da kuka san a cikin mutane ma, akwai wani yana karanta tarihin wani, shi mawaƙi ne ma.
Na'am, akramakumullah.
Yana zuwa cikin rayuwar shi, yanzu haka yana raye mawaƙin. Lokacin da ya shigo maidan, ko mu ce saha, wuri na mawaƙa, da yake yana ƙaramin tasowa, shi da kanshi yake faɗa yana ƙaramin tasowa, sai ya zama akwai wasu ababe da bai iya ya faɗe su. Waƙa ce zai fa, amma ba zai iya faɗe don in yi a lokacin shi yana mai rauni, mawaƙa manya-manyan mawaƙa wanda su ake ji da su sun shahara za su iya taushe shi. Shi kenan ba zai iya
Ba zai iya cewa komai ba.
Ba zai iya magana da zai faɗa yanzu ba za ta yi tasiri ba.
Ba zai iya fitar da abin da yake a zuciyar shi.
Duk da damuwar shi ce, matsalar shi ce, musamman ana suka ƙabilar shi ne. An lura, ana suka ƙabilar shi ne, ana suka, ana ganin su ba masu addini ba ne ƙabilar shi. To wannan musguna da ake yi, da ya zo tar da wannan sahai, sai bai iya ya nuna.
Ko da yana da abin da zai iya kare su misali.
Yana da maganganu da zai iya kare su, yana da basira da zai iya kare su cikin waƙar shi, amma ya kasa yi. Ya ce a wannan lokacin bai iya yi, amma abin yana takura mashi tun wancan lokacin. Sai da aka ɗauki tsawon shekaru, da ya ga yanzu shi ma ya samu shahura, shi ma ya samu matsayi, an san shi yanzu.
Ya kai.
Ya kai, shi ma yanzu yana fafata da irin wanda suke manya-manya. To a lokacin ya fito ya yi waƙar da shi ma yake ƙoƙarin kare mutuncin ƙabilarsu. Ka lura kenan, sanin yanayi shi ke ba mutum ya yi abin da ya yi daidai. Amma in baka san yanayi ba, in baka san yanayi ba, za ka zo ne ka shigo cikin wani matsayi, wata saha, wani wuri, wani filin da ya fi ƙarfinka.
Da wannan yanayin.
Yanzu a zo a yi maganinka ne.
Ƙwarai.
Kenan idan mutum ya san zuruf, ya san yanayi, shi ke iya ba shi dama.
Maimakon mutum ya yi nasara, sai ya zama ya yi akasinta.
Ya yi akasin ƙwarai. To zai taɓe a cikin tafiyar shi in dai har bai san ina ya kamata ya yi zance ba, ina ya kamata ya faɗi magana ba, ina ya kamata ya yi wani al'amari, ya yi wani aiki.
Gaskiya ne.
To shi Imam Hassan, ko kuma ce duka a'imma, sun san me ya dace su yi a lokacin da ya kamata kuma a yi.
Na'am, akramakumullah.
Amma sai suke nuna cikin riwaya da makaranta tun jiya ɗin nan, a'a, shi Imam Hassan bai sani ba.
Gashi sun zo suna sa'insa.
Imam Hussein shi ya fi shi sani, har yana nuna mashi ga abin da in kai haka kayi kuskure, ka sa wa mahaifinmu da sauransu. To kaga kenan wannan maganganun da muke ƙara karanta suna ƙara nuna maka waccan magana da suka yi, waccan magana da aka yi, akwai tumƙa da warwara a ciki.
Idan an haɗa ta da wannan kenan.
In haɗa ta da wannan da wanda za mu ƙara karanta nan gaba.
Na'am,
Ka duba yanzu a cikin nan wurin, sai Mu'awiya ya tashi a cikin wannan faɗa ɗin. Mu'awiya ya tashi ya huɗu ba, sai gashi da ki siffanta Imam Ali a gaban mutane, sai yake cewa kashe shi da aka yi ya taimaka mashi wurin raba shi da zalunci da yake yi. A cikin wannan magana, ka duba gashi. Wai kashe Imam Ali da aka yi ya taimaka masa ma cikin raba shi da zalunci da yake yi.
Da yake.
Sannan kuma wanda ya zo bayan shi ɗan shi ne, yake gaya mutane ɗan shi shine ya zo baya gare shi, shine Imam Hassan.
Shi ne ya zo baya gare shi, sannan kuma shi sabo ne, yaro ne, bai san abin da ake yi ba, bai da ilimin yaƙi.
Na'am.
Sabo ne wanda garron ne ana ruɗa shi. Duk abin da aka ce mai ya yi zai. Kaji Yadda Mu'awiya yake ce ma Imam Hassan.
Inji Mu'awiya yake faɗa. Na'am.
La ilma lahu bil harb. Bai da ilimi akan yaƙi.
Na'am.
Sannan me to ga abin da inda za mu fahimta.
Na'am, akan
Can ba an faɗi runduna 50,000 hada 20,000, in muka haɗa 70,000 kenan.
Da dubu ashirin. 70,000, na'am.
Ko kuma kowane aka ɗauka, ko da 50,000 ɗin kaɗai aka ɗauka, to ko kuma 20,000 wanda Kais ya zo da su, su kaɗai ma mutane ne, runduna ce wanda ba ta wasa ba.
Su kaɗai ma sun isa runduna, na'am.
Su kaɗai, balantana in ka haɗa duka. Ala ayi hal.
Na'am, akramakumullah.
To wannan runduna ɗin me ya same ta? Ma ɗauka ma hadadinta haka yake ko tafi ma haka nan.
Na'am.
Me ya same ta? Ga makircin da Mu'awiya ya fara a cikinta. Me yayi? Sai ya rubuta ma manya-manyan mutane, har da shi Kaisu ɗin, manya-manyan waɗanda suke jagorantar
rundunoni Imam Hassan.
Rundunoni na Imam Hassan. Sai ya nemi ya mu'amala da su, ya jawo su a ɓangaren shi.
To.
Tunda ya san cewa Imam Hassan, tunda yana da wannan runduna, babu shakka zai iya galaba.
Lalle yana da ƙarfi.
In yi galaba kuma shi kenan, ba tare da an samu wata matsala a cikin rayuwar musulmi ba, addinin musulunci zai miƙe ya ci gaba dai, tunda yanzu jagora Imam Hassan ne, babu kuma wata barazana da take takura ma wannan addini ko take takura ma Imam Hassan.
Na'am.
To me yayi? Sai ya rubuta ma manya-manyan huskoki, yana neman su da cewa shi zai ba su aminci su zo a yi tafiya tare da su, zai ba su aminci su zo wurin shi ya yi tafiya tare da su.
Na'am.
Kafin suke shiga cikin wani yanayi, tun yanzu su zo. Sai a wannan lokacin ne da yawa daga cikin mutanen Madina, da yawa daga cikin askarawa suka koma ɓangaren shi. Daga cikinsu akwai Amr bin al-As, ya zo daga mutanen Falastin da runduna daga Falastin, suka karu cikin runduna ta Mu'awiya. Daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Khalid ibn al-Walid, shi ma ya zo da runduna daga Ordon.
Na'am.
To a lokacin ne
Duk suka haɗe da Mu'awiya.
Da Mu'awiya. Kaga yanzu ƙarfin Imam Hassan me yake yi? Yana nan ga samu.
Raguwa.
Shi yasa muka ce akwai barazanar da ta shigo runduna ta Imam Hassan, wanda shi ya san abin da ya sa.
Shi ya san abin da ya sani.
Daga baya ya karɓi ya karɓi a yi sulhu, kuma ba ma shi ne nemi a yi sulhun ba.
Na'am.
Shi yasa in kana karanta tarihi da kyau, ka san cewa Imam Hassan ya zama dole ne gare shi, yanayin ya ba da haka nan ne dole ya yi sulhu.
Na'am.
Amma mutane ba sani ba, sai suke a tun farko shi da mutum ne mai son a yi sulhu.
Tunda malam ga rundunoni suna zuwa daga garuruwa suna haɗewa da Mu'awiya.
Da Mu'awiya.
Sannan kuma ga ta ɓangare ɗaya ga me ake cewa kamar irin kisan mummuke za a iya cewa, yana tura da sako ga waɗanda suke kwamandoji a cikin rundunar na Imam Hassan. Kaga ai akwai matsala.
To sai yake cewa ciki ci gaba da wannan maganar, matsalar da kuke ishara kanta.
Na'am,
Sai Imam Hassan shi kuma a daidai wannan lokacin ya rubuta ma Mu'awiya, yake cewa Imam Hassan yake cewa mutane sun muni bai'a.
Shi Imam Hassan ke.
Yana sanar da Mu'awiya, mutane sun muni bai'a bayan shahadar mahaifina alaihi salam ko alaihi salam jami'an, sun yi mini mubaya'a, sannan kai ma ina kiranka ka yi mini mubaya'a.
Alaihi salam.
Alaihi salam. To shine shi kuma Mu'awiya ya rubuta duk a cikin wannan da makaranta. Mu'awiya ya rubuta amsa akan wannan kira da Imam Hassan ya mishi, sai yake cewa na sani an maka mubaya'a, amma da na san cewa kai kafi ƙarfi a cikin wannan al'amari. Kenan tun da ya san ya riga ya fara shiga cikin rundunar Imam Hassan, tun da ya ji ma sun mashi bai'a, duk wanda ya ji sun mashi bai'a sai da ya bi su da guda guda, yana jawo su zuwa gare shi.
Na'am.
Yake cewa da na san kafi ni ƙarfi a cikin wannan al'amari, sannan kafi ni iya tafi da al'amarin mutane, kafi ni iyawa, sannan kafi ni ƙwarewa da iya makirci ga maƙiyi, sannan kafi ni a cikin kuma dacewa ga musulmi.
Wurin yi musu abin da yake sun fi ya fi alkhairi gare su. Kai kafi ni yin abin da yake alkhairi gare su.
Ƙarfin hali.
Sannan kafi ni sanin, da kafi ni sanin siyasa. Duka wannan abubuwan yake gaifa. Mu'awiya.
Na'am.
Da duk kafi ni sanin wannan hada siyasa. Sannan kafi ni ƙarfi akan tattara dukiya. Da na baka amsa in yarda kenan ni ma zan bi ka. In yarda kai ne kafi alkhairi a cikinmu, kai kafi dacewa da wannan. To amma kenan
Yana jin cewa bai fi shi
bai fi shi ba. Tun da cewa ya da na san kafi ne. Duk wanga abubuwan da duk da san kafi ni su, da ni ma zan yarda in maka bai'a.
Da sai ya sallama ke.
Sai ya sallama. Sai yake cewa, sai yake ce ma Imam Hassan, kaji ba, kaji ba?
Na'am.
Yake ƙara cewa ga Imam Hassan a cikin wannan littafi ko kuma rubutun da ya tura ma Imam Hassan.
Na'am, akan
Sai yake cewa ni al'amarina da al'amarinka kamar yadda ka san al'amarin Abubakar ne da ku zamanin Abubakar. Ya ne zamanin Abubakar yake? Lokacin da ya kamata Imamu Ali, kaga kenan yana faɗin gaskiya abin da ya faru a wancan lokacin. Lokacin Imamu Ali, wa ya fi dacewa ya zama khalifa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Imam Ali.
Imam Ali ne. Amma sai ba a ba Imam Ali ba.
Aka yi abin da aka yi.
Aka yi abin da aka yi. Alhali Ahlul Bait su suka fi dacewa daga cikinsu a zaɓa. Amma sai aka yi amfani da damar da ke da suna can suna kula da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a yi masa wanka, a yi masa likkafani, a yi masa sallah.
Na'am.
Su kuma suna can suna kula da zaɓen wayen khalifa. To sai ya zama kenan a wannan lokacin ga waɗancan su kuma sun je suna zaɓen Abubakar shine khalifa, ba Imam Ali ba. To a yanzu ma yana ganin shi ya fi dacewa ya hau kenan, kamar shi ne Abubakar ɗin. Su kuma Ahlul Bait dole su yi haƙuri.
Irin yadda suka yi haƙuri a
irin wanda suka yi haƙuri a wancan lokacin aka bar Abubakar shine ya zama khalifa. Al'amarin duka suna kama da juna.
Na'am.
Kuna ji? Sannan sai ya mashi alƙawali, ya ce amma na maka alƙawali.
Na'am.
Yake wa yake ma wani alƙawali?
Shi Muawiya.
Muawiya yake son ya yi ma Imam Hassan alƙawali.
Tare da duk wa'incan maganganun da ya faɗa.
Eh, kenan yanzu abin da yake son yi a cikin maganganun shi, yana son ya nuna mashi kenan shi ya kamata ya mai bai'a.
Eh. Kamar yadda Imam Hassan ya nemi ya mai bai'a a jawabin shi sai ya nuna cewa shine aula.
Shine
Yana jin cewa ko da bai nuna shine aula ba, amma dai kawai ba zai yadda ba dai kawai.
To kenan a yanzu ya riga ya tantance shi ya fi dacewa ya zama khalifa, shi Muawiya. Saboda ka Imam Hassan sai dai ya zo ya bi.
Kuma
In ya bi din, amma an mishi ga alƙawalin za a mishi in ya bi.
Kuma malam, bisa siyakin magana shi, ko ta wani hali sai ya zama ne kawai.
Dole.
A yadda yake wannan magana.
Yawwa. Magana ce irin ta masu ƙarfi ake yi.
Yawwa, ta sulhu ba ko kaza. Kafin a zo sulhun ma kawai dole ne sai ya zama.
Yawwa. Kana fahimta cikin wannan tun anan Muawiya me yake yana son ya nuna lalle shine fa mai ƙarfi. Ya faɗa kuma duk cikin ishara sama sama yake cewa da na san kai ne ka fi ƙarfi a cikin wannan al'amari. Da na san kai ne. Kuma me yasa ya samu damar yin wannan barazanar? Saboda makida da sharri irin nashi, wanda tun da ya ji amma Imam Hassan mubaya'a sai ya amfani kamar da muka faɗi da turawa, kuma za mu ƙare sai da sarraha. Akwai ba wai nan kaɗai ba ne, sai da za mu ishara duk cikin wannan littafin yadda ya bi yana tura musu saƙo, su waɗannan wanda suke bayan Imam Hassan, yana tura musu saƙo har ma da yi musu bishara akan dukiya, kamar yadda nan ma yake shi ma Imam Hassan ake mashi bishara akan dukiya, za a bashi dukiya, za a bashi.
Har Imam Hassan yake wa bishara
Eh. Kenan kar ka samu matsala kan rayuwa ta duniya in dai ka mini bai'a. Ka duba kai ka ce su rayuwarsu ta zama kawai ana yaƙi ne kan duniya, ba wai don addini.
Kamar mulki dai kawai, malam.
Mu ana mu fahimta ta madrasa Ahlul Bait alaihi wasalam, su a imma suna jagoranta al'umma ne dan su taimake su a wannan duniya da lahira, ba wai dan a yaƙi ne kan duniya ba. Ba kamar da muka san cewa 'yan siyasa na yanzu ba, su suna fafatuka ne dan a basu wannan duniya din. Kuma in suka same ta, za gani kansu ne za su fara sani, sai 'yan uwansu da makusantansu.
Sai wanda ya rabe su kawai shikenan.
To daman ai siyasa ta duniya haka take, ba wani tunanin lahira ciki.
Ba don hidima wa al'umma ba.
To irin haka suke sifanta sahabbai, ku ji waya. Amma in aka ce ga yadda kuke sifanta su, Ku ne ma farkon wanda kuke zagin sahabbai. Su ce ai kamar yaya? Yanzu kun nuna su abin da ya dame su duniya ce. Yanzu abin da ya damu Muawiya duniya ce. Abin da ke kira Imam Hassan ma duniya ce. Ka zo zan maka alƙawali. Ka duba, wa wa'adahu an yusawwighahu ma fi baiti mal al-Iraq. Duk abin da ke cikin baiti mal na Iraq na maka alƙawali kawai zai zama naka in dai ka mini bai'a. Ji Muawiya fa. Sannan ya ce wa kharaji ayyul kuri sha'a. Sannan duk abin da ke fitowa daga wani yanki na dabbobi ne ka ɗauka, shanu ne, raƙumma ne, ƙananan dabbobi ne, tsuntsaye, duk abin da ka sani dai wanda yake fitowa daga wannan yankin na dukiya.
Daga nan Iraq kenan.
Eh, duk cikin Iraq ya zama naka. Ma'ana duk abin da zai karu na dabbobi na duka naka ne. Duk abin da
Saboda kawai ya haƙura an yi sulhu da shi.
Eh, ya haƙura.
Ya ban mai mulki kenan.
Tun nan ya fara kira, amma sai ka ji an ce Imam Hassan shi ya fara nema a yi sulhu. Amma wa yake kira a zo a yi sulhu? Shi wa ya kira ya ce a zo a yi bai'a? Imam Hassan ya zo ya mishi bai'a.
Na'am. Eh.
Bai ce a zo a yi sulhu ba, amma sai ake cewa Imam Hassan ya fara kira a yi sulhu. Alali wa ya kira a yi sulhu? Mu'awiya ne. Mu'awiya yake son ya ce ka zo, tunda na fi ƙarfinka, yanzu abin da za ka yi kawai ka zo ka daidaita da ni, ka zo mu shirya da ni da kai, in baka wani yanki shine cikin Iraq ka samu abin da kake so ka ci na rayuwarka da kai da iyalanka da sauransu.
Da wasu da wata dukiya.
Na maka wannan alƙawarin. Kenan wa yake kira hakikatan? Wa yake kira a zo a yi sulhu? Cikin biyun nan wa yake kira a yi sulhu?
Ƙwarai.
Shin Imam Hassan ne ko Muawiya?
Muawiya ne yake
Tabbas Muawiya shi ke kira a yi sulhu.
Kuma malam, wata nukuta mai muhimmanci, khalifan musulmi shine yake da irin wannan kiran cewa ka zo a baka dukiya kaza da sauransu.
To.
Ina addini yake? Dukiyar ca nake ta musulmai ce.
Ta musulmi ce ai, ta musulmi ce, ta baitul mal gaba ɗaya ma yana cewa wai zai bashi baitul mal.
Ta baitul mali ce.
Kenan wannan ya nuna shi idan ya hau din, kamar yadda kuma haka ya kasance, da ya galaba, yana ganin ya yi galaba akan Imam Hassan, me yayi? Baitul mal ta zama tasu. Dama abin da suke so, su juya duniya yadda suke so, a ci duniya an ci kuma. To ina sauran abu da ya saura? Yanzu ina suke magana da muke? Tunda ita duniya faniya ce.
Gaskiya ne.
Wucewa take, karewa take. Amma wahalar duk da suka yi ta yi, suka takura ma zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su saboda mene ne? Saboda duniya ne.
Saboda dai su samu duniya.
Ita dai duniya. Shi yasa in sun ga zinari hankalinsa yana tashi, in sun ga kuɗi hankalinsa yana tashi. Saboda ita ce suke so.
Mulki ko ba za su bar wani ba su ba.
Ba za su bar Ahlul Baiti shakat ba, kun ba su bar Ahlul Baiti shakat ba saboda wannan. Gani suke yi ma Ahlul Baiti su bar barazana, su bar Eh, su bar takura musu, su zo su masu yan masu duniya.
Barazana ne.
Tunda wannan shine kamar gani suke yi. Dama ana cewa wanda yake ganin kanshi in na kware ne zai zanki ganin wanda ke kusa da shi, shi ma mutumin kware ne. Amma yawwa, yadda yake da yanayinsa haka zai zanki kallon wani.
Yadda mutum yake kallon kansa haka yake kallon waninsa.
Su suna sun san kansu, su mabiya duniya, masoya duniya ne. Rayuwar duniya ita ce damuwar
Wanda suke ganin kawai wani mulki ne ba wani abu bane ba, kawai a tara kuɗi ne da sauransu, to su ma kawai su zo a yi musharaka a ciki shikenan.
To su ma haka suke ganin dibi suke a imma.
Su ma irin wannan ne duka.
Irin wannan ne, duniya ce ta dame su, saboda ita ne suke fafatawa cikin rayuwa. To ku duba ku gani a cikin shafi na 284.
Na'am, akramakumullah.
Kyakkyawan misalin da za mu ƙara gane wace irin mu'amala ce Mu'awiya ya ci gaba da yi don ya ci gaba da tarwatsa rundunar Imam Hassan. Ya sa shi a ƙarshe dole ya yarda ya zo ya yi sulhun da yake son a yi. Ku duba a nan wurin yake cewa thumma ba'atha Mu'awiyatu ba'da dhalika Abdurrahman. Bayan duk abubuwan da ya faruwa wanda suka wuce, ba sai mun karanta su ba, sai yake cewa thumma ba'atha Mu'awiyatu ba'da dhalika Abdurrahman.
Bayan wancan mawkifin nasa kenan.
Bayan wancan mawqifin nasa akwai abubuwan da suka ta faruwa, mun datso ne zuwa nan wurin.
Na'am, akramakumullah.
Ga abin da yake yayi, sai yake cewa thumma ba'atha Muawiyatu ba'da dhalika Abdurrahman bin Samrati ila Ubaidillahi fa khala bihi wa halafa lahu anna al-Hasana qad sa'ala Muawiyata as-sulh. ما كرتي. وجعل لعبيد الله ألف ألف درهم إن صار إليه. Ga irin mu'amalar da ya zanki yi. Sai ya tura Mu'awiya, ya tura wa? Ya tura Abdurrahman bin Samra zuwa wa? Zuwa Ubaidullah. Shi wannan Ubaidullah ya yi Imam Hassan alaihi salam ya ba shi mas'uliya sosai, shugaban runduna ne ya tura shi. Kuma Mu'awiya ya fahimci idan Ubaidullah ya ci gaba da yadda Imam Hassan ya tsara mishi, to zai iya galaba shi kadai, zai iya galaba ga Muawiya kafin ma Imam Hassan yake shigowa cikin maidan ɗin yaƙin, saboda ya tura shi ne akan muƙaddima ya tafi.
Na'am. Allah. Na'am.
To amma me yayi? Sai ya tura Abdurrahman saboda ɗan siyasa, saboda kuma akwai su Amr bin al-As kusa da shi.
Na'am.
Sai ya tura Abdurrahman ya ce a je a ga Ubaidullah, a tattauna da shi, a keɓance da shi, a ba shi shawarar cewa idan har ya komo ɓangaren su, ya yi mazai ma ya yi haka nan, saboda in bai yi ba daga baya ko ya zo baya bai da wata daraja.
Na'am. Damar za ta wuce.
Abin da suke nuna sai ke cewa ai Imam Hassan shi kan kanshi ya tambaye ni yana son ya yi sulhu da ni. Haka yake gaya mutane. Ka duba sharri da makirci.
Makirai.
Sai ya kira mutane ya nuna musu ai wanda kake son ma kake fataka kuma kake fama bayan shi, shi kan kanshi ne ma yake ya yi sulhu da ni, ga ma ra'ayinsa, kai baka sani ba, ne ma yake sulhu da ni.
Mm. Eh, kake fafutuka a kai. Eh, eh, eh. Mm, mm, mm. Shi ma ga ma ra'ayinsa ma a bayan fage kai baka sani ba.
Saboda haka nan sai ya yi masa alƙawalin dubunnan dirhami akan idan har ya komo ɓangaren shi.
Makirai. Mm. Mm. Mhm.
Kaga siyasa? To a haka za a cewa Imam Hassan yana da runduna isassa wadda zai yaƙi Muawiya.
Mm. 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 Ha ko akwai ta dai rarrauna ce, za ta zama rarrauna ce wannan.
To abin da ya faru kenan ai, banda ma raunin da ta samu, an samu waɗanda aka yi amfani da su domin su kai ma Imam Hassan hari
Eh. Mm. Mm. A cikin mutanensa.
a cikin mutanensa kuma, wanda an ba su dukiya sun gamsu.
Mm. Mm.
Dama su da yawa wasu suna fama ne kan dukiya duniya da suke ma wahala.
Gaskiya ne malam.
To an musu alƙawali idan suka kawo Imam Hassan to ga dukiya, ko za a ba su wani gari, wannan garin za su shugabance shi, abin da ke cikin garin nasa ne. Ka san ba kamar a ce musu wannan garin naka ne, kai ne khalifa a wurin, kai ne shugaba a wurin, ka taka wanda kake so, ka bugi wanda kake so, ka ƙwace abin da kake so, ka rayu yadda kake so.
Naka ne. Mm. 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 Kaga kuwa malam, wanda ya ga misali bai taɓa mallaka 10% ba na abin da za a yi mai alkawari, irin wannan aka yi mai alkawari, ko da yana da imani wani zai iya canjawa.
Girgizawa yana girgizuwa saboda imani in dai ba ƙarfi gare shi ba.
Eh.
Duk wanda ai shi sa Imam Ali alaihi salam lokacin da ya hau yana khalifa, ya caccanza mutane waɗanda shi ya san cewa su kaɗai suke iya, dan an ba su shugabancin gari imaninsu ba zai samu matsala ba, ba za su girgizu ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Amma ba su bai da haufi, ya yarda da su saboda wannan yana da
Wanda ya san ba shi da haufi da su. Mm. Kowane tudu, kowane kwari aka hau ba shi da haufi da su.
yawa, shi yana ƙoƙarin ya kiyaye imanin shi.
Mm.
To dole kuma ya aza waɗanda za su kula kar su yi zalunci a ƙarƙashin daular shi, saboda wannan yana da muhimmanci.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma wanda man duniya ta dame shi kamar irin su Muawiya, dan sun aza mutane waɗanda duk wanda za su zalunci su yi abun su da su kan kasu zalunci suke yi, su kan kasu duniya ba su ma yi imani akwai lahira ba, ba su imani akwai ta ba, shi yasa ba su jin tsoron komai, rayuwarsu kawai suke ta duniya.
Mm. Mm. Mm, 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 mm. Wal-iyazu billah.
To ka duba gani yadda Muawiya ya ci gaba a cikin wannan ɓangare na inda muka yi shi, muka sa shi abin ga ƙarƙashin ja, ga abin da ya ci gaba da cewa falamma alima Ubaidullah.
Wal-iyazu billah. Na'am akramakallah.
Mu ci gaba da magana Ubaidullah wanda aka ruɗa aka masa alƙawalin dukiya, dakaran na Imam Hassan alaihi salam, dan uwan ma Imam Hassan.
Na'am akramakallah. Mm, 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 mm. Shi wannan dakaran na Imam Hassan. Na'am. Mhm.
Ra'al Hasana wa annahu innama yaqsidu qasd as-sulh
Mm.
wa haqana ad-dima wa huqna ad-dima wa sara ila Muawiya fa akramahu wa barrahu wa hafiza lahu musara'atahu ilayhi wa qama bi amri an-nasi ba'da Ubaidillah Qais bin Sa'ad وقال في عبيد الله قولا قبيحا وذكر أخاه وما كان بينه وبين علي، ونسب عبيد الله إلى الخيانة والغدر والضعف والجبن، فبايع قيسا 4000 آلاف على الموت.
Mm. Mm. Mm.
وظن معاوية أن مصير عبيد الله قد كسر أو قد كسر الحسن، فأمر بسر بن أبي أرطى وكان على مقدمته وناسا معه، فصاحوا بالناس من جوانب العسكر فوافوهم وهم على تعبئة، فخرجوا إليهم فضاربوهم، واجتمع إلى بسر خلق فحزمهم قيس وأصحابه.
Mm.
A cikin wannan bayani nashi ya sanar da mu cewa Ubaidullah me ya faru da shi har ya gamsu da wancan makirci da Muawiya ya nema, ya gamsu.
Na'am, akramakumullah.
Yanzu me zai jaye daga bayan Imam Hassan.
Imam Hassan.
Har ya yarda cewa Imam Hassan sulhu zai. Saboda haka nan shi ke cewa lokacin da ya fahimci Imam Hassan sulhu zai, ya yi nufin sulh kuma ya yi nufin kar a zub da jini, sai ya tunkar, sai ma ya tashi takana sai ya wurin Muawiya. Yanzu ba dan ake ba ne dace aka tura mashi, yanzu shi zai tashi ya tafi da kanshi har wajen Muawiya, ya girmama Muawiya kuma ya bi Muawiya. Sannan ya tsare cewa shi ba zai cutar da Muawiya ba kenan, da shi da mutanen shi ya su tabbatar da cewa Muawiya ya tabbatar Suna bayan shi.
Shi da wanda suke bayansa shi kenan. La ilaha illallah.
To a nan ne shi Ubaidullah, Qais wanda yake shine kuma a wancan lokacin runduna wadda take bayan Imam Hassan, da ya ji labarin komai abin da Ubaidullah ya yi, shine sai ya tashi ya faɗi cewa ga irin mummunan ɗabi'a abin da Ubaidullah yake, ga irin khiyanar da yi, ya jaye daga Imam Hassan. Ya faɗi shi, ya siffanta shi da mummunan sifa saboda mutane su fahimce shi, su fahimci kuma makircin da ake na ana yi cikin sahabban Imam Hassan.
Imam Hassan alayhi salam.
Sannan ya faɗe shi cewa ga yadda ya kasance da shi da Imam Ali, amma yau ga abin da ya faru da shi. Saboda haka mutane su kiyaye da irin khiyana da take shigowa yanzu cikin Imam Hassan.
Su kiyaye shi.
Su kiyaye sharrin da yake na yana gabato runduna ta Imam Hassan alaihi salam.
Salam. Na'am.
Ya danganta khiyana, ya danganta makirci da sauransu. Ban san lokaci yana abin gaba. To
Lokaci ya yi ma kusan za a iya cewa za mu je hutu, in mun dawo la'alla ai muna da sauran lokaci sosai in an dawo hutu insha Allah.
ya kusan karewa kenan ko? Kuma wala Allah ba lalle ne kira ya shigo ba.
Eh, wala Allah ba lalle ba, musamman bisa
To insha Allah sai mu dakata kenan har mu dawo daga hutun.
Na'am, akramakumullah.
Insha Allah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya girmama lada. To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya, a inda muke yin sa domin tunawa da musibu da suka faru ga Ahlul Baiti alaihimus salam a cikin irin waɗannan ranaku na Ashura. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Idan mun dawo lokaci ne wanda za ku iya yin kira a cikin wannan shiri, duk da dai ana sanar da mu cewa wato akwai nau'i na ɗan matsala wajen yin kira ɗin, ta yadda an kirawo ba kasafai yake iya shigowa ba. Yana shigowa amma ba kasafai ba. To da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah Ubangiji ya girmama ladanmu baki ɗaya, Allah Ubangiji kuma ya sanya a cikin mizani. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal Ibrahim. To insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, lokaci ne da za ku iya kira domin ya zama kun wato yi tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin musamman abin da ake magana a kai a cikin wannan shiri. Duk da ana sanar da mu cewa kiran ba kasafai yake shigowa ba saboda 'yar tangarɗa haka, amma dai yana shigowa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullah, mun sake dawowa insha Allah. Sai dai kafin mu dawo kai tsaye zuwa gare ku baki ɗaya, akwai wani ɗan saƙo da ya shigo nan. La'alla za mu ɗan karanta shi. Mai saƙon yake cewa: "Assalam, mai jawabi Sheikh Muhammad Ibrahim da mai gabatarwa Dauda Muhammad. Muna ma dukkan musulmi murnar shigowar sabuwar shekara ta musulunci hijira. Allah Ubangiji ya gafarta mana laifukanmu da muka yi a shekarar da ta gabata. Labbaika ya Hussein." Daga Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna ƙara taya ku murnar shigowar sabuwar shekara. A daidai lokaci guda kuma muna ƙara taya ku juyayi na irin abubuwan da suka faru a cikin sabuwar shekarar musulunci, wato na ibtila'i da ya faɗa wa ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akramakumullahu, za mu ƙara karkatowa dai zuwa gare ku domin ya zama shirinmu ya ƙara ɗorawa. La'alla in mun samu kira sai ya zama mun abin nan.
To insha Allah.
Na'am.
Bisa kan Riwaya wadda ta gabata.
Na'am, akramakumullah.
Kenan ci gaban fassara ta kuma ce tarjama abin da ya gabata, wanda yake ƙara ƙarfafa mamu musan cewa runduna ta Imam Hassan alaihi salam, Mu'awiya ya yi ta ƙoƙarin tarwatsa su, ya rarraba su ne, kuma zuwa wani lokaci ko zuwa wani haddi ya kai ga natija, shi ya sama har yake iya fitowa ya yi barazana ga Imam Hassan alaihi salam, har ma yana tunƙaho yanzu kawai sai dai shi ya mai bai'a kuma ya yi sulhu, ya haƙura ma tun da wuri, akwai abin da ya mishi alƙawali zai bashi in har ya zo ya bi shi.
Sosai. Kuma malam, kaga kamar yadda ya faɗa ɗin nan a jawabinsa na cewa ba zai mai bai'a ba tun da ya san cewa bai fi shi iya siyasa ba, bai fi shi iya
bai fi shi ƙarfi ba cikin al'amarin, bai fi shi iya tafiya da al'amarin mutane ba.
Eh, to kuma kaga still dai kuma a cikin yadda yake usulubin da yake amfani da shi din wajen ya ga wato ya kassara ita runduna ta Imam Hassan, shine dai abin da ya faɗa din a can.
To ya faɗi haka nan kuma sai da ya aiwatar da shi. Daman tun farko a ɓoye sai da ya fara tura musu cewa shi ya san cewa Imam Hassan bai da ilimin yaƙi, yaro ne matashi, bai san abubuwa da suke tafiya ba irin al'amarin siyasa. Saboda haka nan gara ma mutane tun farko su nuho shi. Kuma ko ya amfani da damar da ke gare shi, makiran da ke kusa da shi irin su Amr bin al-As, yi amfani da su wurin samun kasara da kuma raunana runduna ta Imam Hassan. Kaga duk wannan abubuwan akan ganin, akan idanun Imam Hussein kuma suke faruwa, ba wai shi ma bai san da su ba. To yaushe zai zo kuma ya ma dan uwan shi mukhalafa, ya saba mishi in har wani abu ya zo ya faru daga baya irin na sulhu?
saba masa,
Eh, yaushe zai saba mishi alhali ya san cewa ga yadda rundunar Imam Hussein, Imam Hassan ta kasance? Ya kai ga wani yaƙini cewa dukansu sun kai ga yaƙini cewa idan abin ya tafi haka nan, Imam Hassan ya bijire ya ce lalle lalle sai Mu'awiya ya mishi bai'a, shi ma kuma Mu'awiyan lalle ba zai taɓa jayewa daga baya ba sai Imam Hassan ya mishi bai'a.
Tunda in zai haƙura malam, ai ya kamata ma ya yi tun a baya misali.
To bai yi ba.
Tun zamanin mahaifinsa Bai yi ba.
Bai yi ba.
Ballantana kuma
Ballantana za mu ƙara karanta nan gaba. Lalle abin da ke ƙara tabbata, Mu'awiya ba yadda za a yi ya yi ma Imam Hassan bai'a, ba yadda za a yi haka nan ta faru. Sai dai in shi Imam Hassan ɗin zai yi mai bai'a. To kaga kenan idan har biyun duk ta faru cewa shi ma Imam Hassan da ya bijire ya ce lalle lalle kamar yadda Imam Hussein ya zo ya yi shahada, ya yi muƙawama, ya yi jihadi abin nan 10 ga watan Muharram.
Na'am na'am.
To kaga da inda shi ya yi haka nan, me zai faruwa? Tunda ai na'am an rarrage adadin al'umma shi, an rage adadin rundunar shi, amma abin da zai faru shine kamar za a narkar da addinin ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, a shafe shi rana ɗaya.
A nan take.
A nan take gaba ɗaya za a shafe shi.
Za a yi ta ta ƙare ne.
Tunda Mu'awiya shi ba zai iya sallamawa ba, shi ma Imam Hassan idan ya ce ba zai sallama ba, to duk za a kashe musulmi gaba ɗaya. Yanzu wani abu mai sunan addini ma babu ne, ba abin da zai saura. Ba kamar irin na Imam Hussein ba ne wanda ya faru a Karbala. Wanda shi da mun samu lokaci za mu yi bayani, mutane su fahimci cewa shi lokacin da ya wannan muƙawamai ya san da cewa idan ya ba da ransa da sahabbansa da iyalan gidansa a nan Karbala, su kaɗai ne za su yi wannan muƙawamai, su yi wannan jihadin. Kuma idan suka yi wannan, saƙo ya isa ga dukkanin al'umma na duniya. Kuma dama akwai sauran musulmi, ba duka ne za a kashe musulmi ba. Amma shi na zamanin Imam Hassan za a fafata ne, musulmi za su shafe junansu ne.
Na'am. Kuma malam, kamar ma wataƙila za kamar usulubin ya bambanta tsakanin usulubin shi Muawiya da kuma shi Yazidu. La'alla za a iya ganin kamar ya bambanta yadda kowanne yake mu'amalanta al'amarin.
Maganar ai da muke faɗa ita ce wannan dama daƙiƙa. Kenan me yasa muka ce musulmi za su abin ga da suna ganin Muawiya mutumin ƙwarai ne. Kuma ai a cikin wannan riwayan ma wadda shi ma yake ishara.
Na'am na'am na'am.
Kun manta jiya maganar da yake yana cewa wai zai bi Muawiya cikin kyautatawa. Imam Hassan yake ganin haka. Zai bi Muawiya cikin kyautatawar shi. Amma Da yin wannan sulhun da yayi. Amma abin da yayi na banza wannan bai musharaka shi. Kaga yana son ya nuna Muawiya mutumin ƙwarai ne. A wancan lokacin ma saboda makircin Muawiya, shi makiri ne na ƙarshe. Shi yana nuna mutane shi mutumin ƙwarai ne. A zo a bi shi.
To malam, muna da kira akan layi.
Muna da kira.
Afwan malam, bara mu amsa masu kira. Salamu alaikum.
Muawiyan ga wasu malumman na kuskure cewa Imam Hassan da kanshi je bai'a da Muawiya akan karya. Har yau ko ganan ga muna jin suna fafaɗi, amma muna ba su shawara da su saurari albuliya su ga hujjoji da ke gwada la Imam Hassan bai taba bai'a da shi ba wallahi. Su fatan ku tashi lafiya, Allah kare askin makaranta. Mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Salihu daga Ghana. To insha Allah mun riski dai wani yanki na bayanin nashi.
Na bayanin nashi.
Bayanin nashi ya fara kafin ya zama an yi connecting din To muna godiya, Allah Ubangiji ya girmama lada, Malam Salihu daga Ghana.
ya shigo abin ga.
To akramakumullah, ina ga kamar dai yayi tsokaci ne dai shi ma akan abin da muke tattaunawa.
Yawwa.
Na'am.
Yanzu mun fahimci cewa Muawiya makircin da ya assasa ya shirya, Yadda ya shirya wannan makircin yana nuna shi mutumin ƙwarai ne.
Akramakumullah.
To a ɗaya ɓangare kuma waɗanda suka yi imani da Imam Hassan su ma suna da yaƙini akan cewa mutumin ƙwarai ne. Da akwai raunanan masu imani wanda suke mabiyan Imam Hassan wanda da su an yi amfani da su ne daga baya da sun jaye.
Akwai raunana. Na'am.
To ala ayi hal dai akwai rundunar da yana iya fafata da Imam Hassan, da Muawiya.
Da Muawiya.
To idan suka zo suka gwabza,
Na'am akramakumullah.
Kaga za a rasa wane ne, tunda al'umma wancan lokacin a ruɗe suke, wane ne shugaba wanda ya fi dacewa? Za a zo a gwabza ne a shafe musulunci gabaki ɗaya.
Kowa da kowa.
Kowa ya tafi. Ba a san a ƙarshe natija me ma zai iya badawa ba, sakamakon me zai iya badawa ba. Amma lokacin Yazid, Yazid ai kaga ba shi ya zo ba zai fafata da shi da Imam Hussein.
Da Imam Hussein, na'am.
Kawai turo runduna yayi su Sa'ad. A nan wurin so yake kawai a shafe Imam Hussein. In an shafe Imam Hussein, shi kuma Imam Hussein ya gane duk yadda aka yi, ko da an shafe shi a wannan lokacin, ba a shafe addini ba. Tunda an san shi ne kadai jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko da ka a wancan lokacin ana nuna cewa bai da addini, amma ababen da zai yi a wannan sahai ta Karbala zai sa mutane shakku, su san cewa Yazid mutumin banza ne, su san cewa ga irin mummunan mu'amala da ya ma jikan ma'aiki, ga irin zaluncin da ya tare shi a Karbala, ya hana shi su ya hana su sha ruwa, ya zalunci iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga irin duk abin da ya yi.
Sallallahu alaihi
Wannan saƙon zai isa, kuma ko an so a dishe shi a ɓoye shi ba za a iya ba. Amma shi irin wanda za a haɗu runduna su haɗu da runduna a gwaggwabza, kaga wannan wani yanayi ne wanda zai jawo shafewa na su mutanen gabaki ɗaya ko kuma addinin su gabaki ɗaya, saɓanin wancan.
Kuma ba a san natijar da za a samu ba.
To yanzu
Su fafata su yi jihadi ma la'alla za a iya cewa wani abu ne mai kyau. To amma misali natija ina take misali?
Shi ne musamman shi ɓangaren Imam Hassan, shi da in yi jihadi ko yaya ya yi jihadi, shi akan daidai yake, akan gaskiya yake, ba kaman Muawiya ba.
Makoma addinin ya zai kasance?
To a kaga yanzu ya yi amfani, mu ci gaba da karantawa a cikin wannan tarjama wannan riwaya da muka karanta ɗazu.
Na'am akramukum.
Da ya ga shi Muawiya aikin da ya yi, barazanar da ya yi, ko kuma irin kira da ya ma Ubaidullah ya ci nasara, sai ga kenan kamar yanzu ya karya rundunar Imam Hassan. To saboda haka me zai yi? To bari tun da ya karya ta yawwa, yana daga cikin manyan-manyan runduna na Imam Hassan.
Tunda dama shi yana daga cikin jigo a cikin
To bari ya ƙara ya samu wani kuma wanda zai tura ya je ya yaƙi Imam Hassan. Shine Bisr ɗin ga ya tura Bisr bin Abi Arta ya je ya yaƙi Imam Hassan.
A cikin dai wannan halin da ake ciki.
ya ƙara raunana rundunar Imam Hassan, ko bai kashe Imam Hassan ba, ya raunana ta kenan bayan cewa an rage adadinta, yanzu kuma an rage adadin tare da jawo su da kwaɗaita su da duniya, an kwaɗaita musu duniya. Yanzu kuma wanda suka ƙi Su yarda a kwaɗaita su da duniya, me za a yi? Su kuma a kashe su, a rage adadin su ta kashewa. To shine sai ya tura shi wannan Bisar ɗin ya je tare da wasu mutane, suka je suka yi tsawa, suka yi barazana a cikin runduna ta Imam Hassan don su ba su tsoro. Ba san cewa ba akwai Kais wancan lokacin yana nan. Shi kuma mutum ne shi ma jarumi, ya fatattaki wannan mutanen Bisar da shi da a nan wurin ba su ci wannan nasarar ba. Da sun so da sun ci wannan nasarai, to suna iya sa ma a kashe Imam Hassan ko a kama Sai abin da suka ga dama.
Sai abin da suka ga dama.
Yanzu alƙawalin ma da ya ma Imam Hassan ba zai yi ba, tunda yanzu gaba ɗaya ya ci ƙarfin Imam Hassan. Wannan kenan. In muna so mu ƙara sanin cewa wata khiyana, wani ha'inci da ya tabbata a cikin runduna ta Imam Hassan, baya ga cewa Mu'awiya ga abin da duk yake ne yana yi, ya tsara yadda duk zai bi ya raunana Imam Hassan da mutanen shi, shi dai ya zauna akan kujera ta khilafanci. Sai ya zamana ya yi amfani da sahabban Imam Hassan wanda suke masu raunannen imani. Wani daga cikinsu bayan an ruɗa shi an ce ai Imam Hassan sulhu yake son a yi, shi kuma ba ya son a yi sulhun, ya ji ya kai ma Imam Hassan hari. Wanda shi ma muna labarin shi wanda ya kai ma Imam Hassan hari, ya nemi raunana Imam Hassan, duk da Imam Hassan ya kare kanshi. To bayan wannan abin ya faru nan, wannan waƙi'a, harin da aka kai ma Imam Hassan, an raunana Imam Hassan kuma duk Duk kuma daga cikin mutanensa.
daga cikin mutanensa.
Da aka zo da shi shine wa humila al-Hasan. Ku duba cikin wannan shafi na 283.
Na'am, akramakumullah.
Humila al-Hasan ila al-Madaini wa alaiha Sa'ad bin Mas'ud amma al-Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi wa kana Ali wallahu إياها فأدخلوه منزله فأشار عليه المختار أن يوثقه ويسير أو يسير به إلى معاوية على أن يطعمه خراج جوخة نمي نسنة، فأبى ذلك وقال للمختار: قبح الله رأيك، أنا عامل أبيه وقد ائتمنني وشرفني وهبني. Sai ke cewa wahabni nasitu bala'a abihi a ansa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wala ahfazahu fi ibni ibnatihi wa habibihi. Me yake faruwa bayan an raunana Imam Hassan, an kai mashi wannan hari da muka ishara, wanda mufassal in muka ce shiga wannan mawdu'in zamu zai ɗaukan mu lokaci. Mawdu'in mu mu san cewa wannan mukhalafa wadda ake cewa sabanin da ya faru tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein bai faru ba. Ƙarya ce ake ma wannan a'imma cewa tsakanin sun zinki saɓani a cikin tunaninsu. Ƙarya ne ake musu.
Ƙwarai, tuna gaji daga cikin dalilai ga hadisai suna ta karo da juna.
Suna ta karo da juna. Kenan kana sanin wancan ruwaya ma da aka yi akwai alamar tambaya gare ta. Tare da cewa babban alamar tambaya ma wanda ya samu ke samu ta ita, ba mu da irin wannan riwaya ko mai kama da ita mu a cikin Turath, a cikin littattafai na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Kuma ba za a iya samun irin saboda mu alhamdulillah ba mu da irin
banda abubuwan ma da ta kunsa malam, wanda kuka yi bayani jiya kusan.
To
abubuwan duk da take kunsa da shi.
To ya za a yi mu samu irin ta wanda ke nuna cewa a imman mu ga suna saɓani tsakanin su. An ɗauki Imam Hassan an shi da shi Mada'in, garin nan wanda ke cikin Iraki.
Na'am, akram.
Wa alaiha, wanda kuma ita Mada'in ɗin wake shugabantar ta? Sa'ad bin Mas'ud. Ita Mada'in a wancan lokacin wake shugabantar ta? Sa'ad bin Mas'ud.
Na'am.
Mana tana mutane yanayin da ya faru a wancan lokacin.
Na'am, akramukum.
Musamman akan wannan fada ta cikin wannan littafi din. Wani ya kai ma Imam Hassan hari. Imam Hassan yana buƙatar a kula da shi don ya warke daga ciwon da aka ji mishi.
Na'am.
Sai aka ɗauko Imam Hassan aka zo da shi Mada'in don a kula da shi. Mada'in wa ke kula da ita? Sa'ad bin Mas'ud.
Mas'ud.
Dan uwan baban Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi. Muna fahimta sosai?
Na'am, akram.
Wanda shi wannan Sa'ad bin Mas'ud, waye ba shi riƙon Mada'in?
Imam Ali.
Imam Ali. Saboda ya yarda da shi, ya yarda da adalcin shi, ya ba shi riƙon Mada'in.
Mada'in, na'am.
Kamar yadda muka faɗa da muna cewa Imam Ali ya kasance saboda ya san sirrin ba mutane kula da garuruwa, wurare, ya san haɗarin da ke da kwai idan har ka aza wanda yake ha'ini, wanda imanin shi bai da ƙarfi, wannan daular da zai samu kanshi za ta iya rikita shi ya bar imanin shi.
Ya saki addinin shi. Saboda kasi ya nemi wanda ya san suna da ƙarfi a cikin imani, wani suna iya riƙe amana ta musulunci, sai ya tura su.
'Yan amana.
To wannan Sa'ad bin Mas'ud yana daga cikin su, sai aka bashi kula da Mada'in. To yanzu Imam Hassan da aka ji mishi ciwo, sai aka yi shi can wurin dan a kula da shi. To a nan ne shi dan uwan baban shi ɗin nan, tunda shi ne dan uwan baban Mukhtar. Shi wanga Mukhtar me yake cewa? Wai sai yake ma kenan wannan alama take nuna cewa an ruɗe shi, shi ma an mishi wani alƙawari. Ka duba abin da fa ashara alaihi al-Mukhtar, sai Mukhtar yake ma Sa'ad ishara, kai amfani da waƙa damai da ka samu, gashi an kawo maka shi a cikin garinka, kai amfani da wannan daman.
Wato shi kamar baffansa ne kenan.
Yawwa, tunda kenan Sa'ad bin Mas'ud ɗin ammin wanga ne. Yani dan uwan baban Mukhtar ne.
Dan uwan Babansa ne, na'am.
To sai yake ce mashi, kai amfani da waga damai. Me za su yi? Ma'ana su ɗauki Imam Hassan, gashi ya zo masa arha jagab a cikin Mada'in, su yi dabara da tun da gashi na cikin wani yanayi yake, bai da ƙarfi, bai da lafiya, yanzu a ɗauke shi kawai a kai shi ga a sa shi hannun Mu'awiya.
La hawla wala
Komi ya ƙare shi kenan. Tunda Mu'awiya ya mashi alƙawalin zai ciyar da shi, zai ba shi abin da ke cikin juha, duk abin da zai fito daga juha nashi ne. Kaga alƙawarin da muke cewa wanda aka samu da an musu alƙawali wannan shikenan, sai gani komai suna iya. Za su iya cutar imami jagora na addini, za su iya cutar shi saboda su dai a ba su wannan duniya wadda bata kai bata kawo ba, ko shekara nawa ne za su barta.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Amma shi da yake Sa'ad, kamar da muka ce Imamu Ali inda yake da tawfiq, inda yana da ilimi kamar da muka san shi dai.
Eh, na'am.
In ya ce in ya ɗauki abu ya aza shi wuri kaza, kamar 'ya'yan shi su ma haka suke. To ya san abin haka ne daidai ɗin yadda ya kamata a yi.
Alayhi salam.
Wannan Sa'ad da ya aza a cikin Mada'in, me yayi? Ya yarda da shawarar dan uwan nashi? Bai yarda da wannan shawara ba. Kuji fa aba zalika wa qala lil Mukhtar, sai kice Mukhtar a'a, sai ma ke cewa qabbaha Allahu ra'ayaka.
Allahu akbar.
Tir da irin wannan ra'ayi na Allah ya tsine ma wannan tunani naka. Ana amilu abihi, ni na kasance ma'aikacin baban shi, ma'ana Imam Ali, na kasance ni ma'aikacin baban Imam Hassan ne.
Kaji yan amana.
Sannan wa qad i'tamanani, ya amince da ni, wa sharrafani, ya girmama ni, kuma ya bani duk abin da nake buƙata ya bani. Ya ce yanzu kana son ka ce duk in mance da wannan irin falala da baban shi ya mini, in mance da wannan? A an sa Rasulullah, ko shin zan mance da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Na'am.
In na mance da Imam Ali, kuma zan mance da manzon Allah? Irin hidimar da ya ma addini saboda mu, irin kyautawa da ya mamu. Ya ce la, ya ce la, ya ce wala ahfazahu fi ibni ibnatihi wa habibihi.
Na'am.
Lallai ni ba zan iya in ƙi kula da amana ta ɗan shi Imam Ali alaihi salam da kuma masoyin shi manzo Allah
Wato malam, wata magana mai kyau malam anan da ya cewa in ya manta da Imam Ali to zai manta da manzon Allah ne.
Zai manta da manzo Allah.
Misali duk abin da ake yanzu in an manta da su, ai za a kalli kakansu misali. Ko dan kakansu ai a ba su wani aminci ko wani abu.
Tunda su mafi yawa Abin da yasa shi ma din shi Sa'ad ɗin ya mashi ishara kan wannan, saboda su gani suke Imam Ali kaman ya kamata a yi intiqami akan abin da yayi, kamar ya kashe masa yan uwa da dangi da wane ne shi Imam Ali. Saboda haka nan yake cewa to kun manta da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dalilin shi ne yanzu addinin da muke a ciki yanzu, dalilin shi ne muke.
Allahu akbar.
Yace ni ba zan iya in ki kula da dan uwan shi ba, ba zan iya yin haka nan ba. Kun ga wannan zuwa ƙarshen wannan riwaya din, da lokaci da man ya ƙare kamar da kuke nuna.
Haka ne.
Zuwa yanzu mun fahimci cewa akwai tarwatsa runduna ta Imam Hassan da aka yi, akwai khiyana ma da ake son a yi, ana son tsananin Mu'awiya ya lalata a cikin rundunar, ya yi amfani da su, har wasu ma ya musu alƙawali su kawo masa duk wanda ya kawo Imam Hassan a da shi shikenan. Wannan babban sakamakon shi Sai tsakanin shi da shi da Muawiya kawai.
Na'am.
Daidai dai cewa nan sun nuna ɗan sakamakon da zai bashi, zai iya ciyar da shi, ya bashi shi magani na ya kula da shi.
Ya bashi duniya shi Ma kai, wal iyaz billah.
To wannan ita ce irin musibar da Imam Hassan, duk da ba mun ce wannan abin da su suke faɗa ba, muna son mu ce in wannan ya tabbata gaskiya, to wancan ƙarya ne. Mu abin da muke son su fahimta.
Idan wannan halin ya tabbata gaskiya, to wancan ya zama ƙarya.
Ya zama ƙarya. Ba yiwuwa a haɗa wannan da wancan. A ce an yi cin amanar Imam Hassan, an ci amanar shi, an razana sahabban shi, an rarraba kanunsu, an yi amfani, wasu ma ana son su cuce shi, wasu ma sun kai mishi hari, wasu ma suna neman su kai shi har wurin Muawiya.
Su kai shi, su ɗauke shi ma kacokan su kai shi.
Duk wannan abin da ya faru a ɓoye, kuma a ɓoye shi a can cikin wata riwaya a nuna yana da isassun runduna har 70,000 ko 50,000 ko 20,000. Amma kuma ya nemi a yi sulhu, har yake neman ya yi jayayya da shi da ɗan uwan shi.
Na'am. To akramakumullah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kusan ana ta yi mana ishara.
To insha Allah sai gobe kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.
Sai goben Allah ya kai mu insha Allah. Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Allah ya saka mana baki ɗaya kuma ya ƙara girmama ladan mu baki
Allah ya sa a mizani. Ilahi ya rabbi, akramakumullah. To masu kallon mu masu daraja, a wannan shiri na Hasken Shari'a lokaci yayi da za mu dakata a ciki, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe da misalin daidai wannan lokaci insha Allah zai sake zuwa muku. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awwal Ibrahim, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.